أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
قال أئمتنا في هذا الحديث.
نعم، إلى نقول. Da shugabanninmu suka faɗa a cikin wannan hadisi.
إن النبي صلى الله عليه وسلم غير معصوم من الأمراض وما يكون من عوارضها من شدة وجع.
To wancan hadisi da muka kwana a kansa a satin jiya, wato hadisin nan da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa su kawo a zo da abin rubutu, zai rubuta wani abu wanda abin da zai rubuta ɗin nan idan an karanta, idan ya rubuta, to ba za a samu bata a bayansa ba. Al'umma za su shirya, za su gane ainihin me Allah yake nufi, kuma za su bi wannan abu. To aka faɗi duk abin da ya faru, cewa sai aka samu rabuwa, waɗanda suke cikin wannan ɗaki sai zama wasu suna cewa a je a ɗauko wannan takarda shugaba ya rubutun nan, wasu kuma suka ce a'a, shugaba fa ina cikin yanayi na sha'anin jikinsa, kada a ɗauko takarda don saboda mushaƙa ta rubutu. To da aka yi ta maganganu irin wannan, to saboda haka sai zama ba a yi rubutun nan ba. Saboda haka maganar da ake yi yanzu ƙwaya ɗaya ce: shugaba sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne a cikin halin lafiya da hali na kishiyar lafiya, rashin lafiya kenan, da halin yadda da halin fushi, da halin kowane irin hali ne, shugaba baya faɗa komai sai gaskiya, kuma bai taɓa yin kuskure ba. Wannan fa ita ce ƙa'idar da za fa mu ɗauke ta, mu riƙe ta, mu sa ta a gaban idonmu kulle yomi. Duk wani surƙuƙi da aka shiga, duk wani lungu da za a faɗa, idan aka zo da magana kaga akwai tawaya, to ba kar ka yadda a dangana ta ga janibin annabi. Manzo Allah ba a dangana masa tawaya, ma'asumi ne, bai taba sabo ba, ba ma sabo ba, yi wani abu a duniyance a ce wannan abun a tsarin rayuwa bai daidai ba, manzo Allah bai taba yin haka ba. Duk abin da yayi daidai ne. Shine wanda Allah ya halicce shi da yin daidai tun daga ran da ya zo duniya har ya koma ga Allah. Wannan kuma ikon Allah ne a kankin kansa fa kenan. To wani abu ma da ka waje mara kyau ya faɗo masa, Ubangiji ya faɗa cewa wallahu ya asmuka minan nas. In kaga wani abu ya samu zatinsa, to wannan wani rubutu ne na sirrin halara da ake so a yi bayani, a nuna wa mutane da kuma yadda ya sadaukar da rayuwarsa gabaki ɗaya wajen ɗaukaka addinin Allah. To wannan ita ce ƙa'ida wacce ba a so wani abu ya zo ya girgiza wannan ƙa'ida. To shi ne alƙali iya ce, to sai fa ji wasu sun tafi suna cewa ai ku an samu faɗuwa a cikin nan. Wace faɗuwar ce? Shine ranar wafati ba ya ce a kawo takarda a yi rubutu ba. To aka ce ba a kawo takarda ba. To wanda suka ce kar a kawo takarda a ciki, sai aka ce wannan magana da shugaba ya faɗa a hajara, wannan magana ce irin ta zafin ciwo, ciwo ya samu mutum ya matsa shi, mutum ya shugaba ya faɗi haka.
To kaga wannan magana ta daki bangon nan da muka gina yanzu. To ya za a yi maganan nan ce za ta kayar da bangon da muka gina? Allah ya gina ta, ba mu muka gina ta ba ma? Ko ku a'a, wannan ƙasaitacciyar katanga da aka gina cewa ma'asumi ne, duk abin da ya faɗa daidai ne, ita ce za ta kayar da wannan magana. Ba shakka wannan katanga da aka gina ƙasaitacciya ita za ta rushe wannan magana. Shugaba bai taɓa yin magana ta zafin ciwo ba, bai taɓa yi ba. Shi in an dawo ilimin ma, wai wannan abin da yake cikin zatin jikinsa lokacin wafati, to ciwo ne? Wa ya gaya ma? Ba ciwo ba ne. Zurfin mukaminsa ne wallahi, ƙarfin tawajjuhinsa ne da Allah, yadda halarar zati take nufin jikinsa ya dinga kasancewa kenan. Ba ciwo ba ne, duk abin da ka sani ba ciwo ba ne. Wani abu ne shi duk sakan ɗaya na rayuwar manzo Allah akwai abin da Allah yake nufi da wannan sakan ɗin, wanda yake gaya masa ya cewa ma wadda aka rabbuka wa ma qala, ba a taba sakan ɗaya ba ina tare da kai ba. Shi na Allah ne, Allah ne yake shi ne. Me yasa sufaye suke cewa manzo Allah shine muhallin nazarin lahi? Yana da abubuwan ajayibu da yawa. To waɗansu abubuwan ne idan suka zo sai ka ga wani santsi ya kwashi mutum, sai dai ya faɗi wani abu kuma ba haka ba ne. To saboda haka yanzu wannan magana babu ita. Shugaba da ya ce a kawo takarda zai rubuta abin da idan an in ya rubuta lan tadillu ba'dahu abada. Wannan ko kai ne aka nuna ma wannan magana, ka san ba ta kama ma da magana mara lafiya ba. Shi mara lafiya abin da yake buƙata a lokacin nan, duk abin da zai faɗa cewa zai je a kai ni gun likita, ko a kawo min magani in sha, ko a ɗauko maganin nan na jiya ban ji daɗinsa ba, a je a ce a canja min magani, ko a canja min asibiti. Aikin mara lafiya ke. Idan da abin ya gagara sai dai ta ihu kurum. In ihun ma ya gagara ya ta sumewa, ba san me yake yi ba. Iya sufofin mara lafiya kenan. Shi ko wannan cewa yake halin mu aktub lakum kitaban lan tadillu ba'dahu abadan. Wannan ya kama da ciwo? To magana ciwo ma a ƙyale ta da Allah. Ban ba magana ciwo, magana sirri ne kawai da ake ce ake kiransa sahibul haqqin rabbani. To ka tafi a iyanan gurin. Saboda haka yanzu wannan magana ba to shine nan za a yi ta maganganu akan ya wannan hadisi yake.
معصوم أن يكون منه من القول أثناء ذلك ما يطعن في معجزته ويؤدي إلى فساد في شريعته.
Cewa su ainihin wato shugabanninmu na mazhaban Malikiya sun tafi akan cewa eh lallai haka ne, shugaba sallallahu alaihi wasallam a tsarin halittar jikinsa, tunda basharu ne, mutum ne, to yana daga abin da yake yiwuwa a zatin jikinsa abu na siffa ta rashin lafiya sai ya zo masa, da abubuwan da rashin lafiya take tattare da su na daga tsananin ciwo, tsananin rashin lafiya, inda an ce wani ya zo ya taɓa jikin shugaba sai ya ɗauki hannunsa da gaggawa, sai ya ce ya Rasulallah, yanzu wannan abin da yake jikinka ai ya ninka abin da irin wani musamman suke ji na zafin jiki. Sai ya ce haka yake. Ya ce yanzu ninka maka ake yi? Ya ce ƙwarai. To ya nuna kenan kana da sakamako da yake ninkin na wanda ba kai ba? Ya ce ƙwarai. Ba shi kenan ba? Ba iya iliminsa aka ba shi ba? An yi gaba kuma Sai wanda ifi shi ƙarfi a cikin sanin halar annabi, in yau manzo Allah wata tambayar shi kuma ba yan sanda za a baki ba kenan. To haka nan za a yi ta tafiya. To saboda haka tsananin ciwo da tsananin rashin lafiya, eh to haka ne idan za a iya ganin su a zatin annabi sallallahu alaihi wasallam. To.
وغشي ونحوه مما يدرو على جسمه.
Da kuma makamancin wannan na daga abin da yake afkuwa akan jikin annabi sallallahu alaihi wasallama.
معصوم أن يكون منه من القول أثناء ذلك ما يدعى في معجزته ويؤدي إلى فساد في شريعته.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama amma tare da haka ma'asumi ne daga a ce ya faɗi wata magana, ya faɗi wata magana wacce wannan magana za ta yi suka a cikin mu'jizarsa, za ta bayu zuwa ɓacin shari'arsa. A cikin rashin lafiyan nan ya faɗi wata magana wacce wannan maganar za a ce wai ya faɗe ta amma ta ratse, ba haka zai faɗa ba, haka za a haƙura ƙyale shi wallahi. Dole sai an dawo kan wannan tsarin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi. Dole dole sai ka ɗauko wannan ƙarfin nuraniyan nan ka raba ta zuwa zatin manzo Allah. Eh, da Shehu Busiri zaka ji na cewa wansub ila zatihi ma shi ita min sharafin, wansub ila qadarihi ma shi ita min izami. Eh, saboda me? Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddu. Daraja annabi bata da iyaka. Dan abin da yasa ne ake ganin irin waɗannan abubuwan suna gindayo wa mutane, suna afko wa mutane, siffar duniya ce haka. Ita duniya ba gidan da za a yi iddila'i akan ainihin hakikatu bace. Ba za ka riski komai a nan gidan ba wallahi. Nan gidan duniya wata hanya ce kurum da abin da kake so ka gani ba shi za ka gani ba, abin da kake so ka ji ba shi za ka ji ba, sai in ka je gida tukunna. Nan hanyar tafiya ce da aka matafiyi duk wa asa'u safar suna tare da shi. To da aka shi isa a cikin mu'amaloli iri-iri sai ka ga abubuwa suna ta faɗo mana, suna ta faɗo mana. Amma maganar shugaba tsarki ne mala, babu wasa a janibin annabi, babu rauni sai ƙarfi. Dole sai an haƙura an ce an sallama masa. Yanzu ubangijin da yake cewa inna Allaha huwar razzaqu zul quwwatil matin, ni ne ar-razzaqu, ni ne zul quwwati, sarkin ƙarfi. Da cewa sarkin ƙarfin nan ne fa ya halicci duniyar nan, da cewa sarkin ƙarfin ne ya ce da sama da ƙasa a manne suke na ɓara su. Waye zai iya sa baki a nan? To wannan kuwa fa ya kalla ya ce kuma annabi Muhammadu zai kuwatin inda zal arshi makin muda'in tsamma amin. Kaji fa ya ce wannan annabi ba ƙaramin ƙarfin bawa ba ne. Yace kuma ko a nan fada ta matabbaciyar daraja ce da shi. Fadar Allah fa. To kai a fadar ka ne nan za a zo a dinga yi maka wani abu, kana kallon wani abu ka je kwashe ma kafa santsi. A fadar Allah, Allah yana cewa inda zal arshi makin, a nan guri na matabbaciyar daraja ce da shi, duk sakan ƙara gaba yake yi. Me yasa kai dan adam ka zo kana sa gilashin duba shi sai ka dinga gano wani abu kuma kamar zaka yi ƙasa da shi? Kaga shi naka kallon ne bai daidai ba, namu kallon ne yake buƙatar gyara. To haka ne. To saboda haka ba zai faɗi wata magana, ya faɗi wata magana a tsatsakin wannan rashin lafiyar wadda kuma za a ce yanzu a tsaya a gyara ta, ba gyara, ba gyara a gurin shugaba. In mutum ya ga gyara to shine ɓataccen, kai kanka kai ne ɓatacce, ya kamata ka yi ƙoƙari ka gyaru.
Amma wannan halara ba halarar tsarki ce. Ayyuhal quddus ma fa ake kiransa. Ya kai tsarkakakke, halarar tsarki. Allah ya ba shi suna al-muhaiminu, mai shaida aikin bayi. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida. Kana ganin ya Rasulullah, ya ku kake ganin ƙarfin abun ranar da in ka ga mutum a aljanna kai ne ka yadda? Ya kake ganin abin, girman abin ku ya Rasulullah? Shi kansa mai karatun cewa idan na kalli fuskarsa gani ne hawaye na zuba kurum. Ina cewa tsaya haka, ya ishe ka. Tsaya. Nan ba san yadda yake a gun Allah ba ne. Hisa. To duk wani zance da za a yayi mu a yayi mu, to idan ya zo in muka kara shi da wannan katanga, in muka ga bai raɓe ta ba, to mu watsar da shi. Bai yi ba. To mu je.
من هذيان أو اختلال في كلام.
Ko ya faɗi wata magana a ce wannan magana sirrin zance ne, bai taɓa yi ba. Duk maganar manzon Allah inda shi ya faɗe ta, ba wasu ne suka ƙaga suka rubuta a cikin hadisi ba, ko waɗansu suka janyo wani abin suka ce shi ya faɗa bayan ba shi ya faɗa ba. In dai shi ya faɗe ta, to ya faɗi kalma wacce ita wannan kalmar cikon guri ce bai taɓa yi ba. Balle a ce ma habba ta da ma'ana, balle a ce kuma ma ya faɗi wata magana wai tsananin rashin lafiya ce ta sa ya faɗi wannan. Ina baka san shugaba ba.
وعلى هذا لا يصح ظاهر رواية من روى في الحديث هجرا.
To idan muka tafi a nan, in ji alƙaliyar, ya ce to maganar ruwayar da aka zo aka ce hajara, ya ce to mu ɗau wannan kalma mu watsar da ita. Gaskiya maganar cewa hajaran nan babu ita haƙƙin annabi, wallahi babu. Masoyansa ƙwarai wanda suka yi fana'i da shi, sansa imamaye su, suka rayu da koyi da shi a duniya, suke jin sirrinsa, wannan ainihin mahabbar ta sauka a cikin ruhinsu, su ma sun fi ƙarfin wannan magana. Su ne za su bar duniya, amma za ka ji suna cewa a yi kaza in mun bar duniya, wane shi zai yi kaza, wane zai yi kaza, wane zai yi kaza, ina da wasiya iri kaza, abu kaza ina so wane ya bashi kaza, wane a bashi kaza, wane kuma ya ɗauki nauyin kaza a gida, wane ya ɗauki nauyin kaza. Duk ba ana ganin misalai irin wannan ba. Me ya jawo haka? Ba tsananin rabuwa da shi ba ne? Wanda bai rabu da shi ba, ba kulle ƙofa ake ba. Eh, ita ihu ya rasa yadda zai yi. San shugaba ba wasa ba ne. Sansa kurum. Malam, malam, idan mutum san annabi na gaskiya i sauka a ransa, to duniya ma ganin wani abun mamaki take yi kurum. Fama arafal ayyamu rabi'i wa ma darasu matiya. Yace amma mun sakantu ahmada. Yace ko zamani sanin gidana yayi masa wuya. Ya gane ni ɗin nan waye ni yayi masa wuya, amma dalili mun sakantu ahmada. Saboda na rabu manzon Allah ne. Na yi girman da wallahi kai kanka baka san kowa ni ba. Kai zamani. Raɓuwa yi da shugaba yake faɗa haka ta haddusan bi ni'matillahi. To haka ne. To yanzu mu ɗau wannan magana mu rigar da ita. Maganar halin mu aktub lakum kitaban lan tadillu ba'dahu abadan. Ka ɗauki magana cewar wannan magana tsananin rashin lafiya ce ta sa ka rabu da wannan magana. Ka rabu da ita.
إذ معنى وهذا.
Domin ai ma'anarta haza kenan, yayi sirri, yayi sambatu na rashin lafiya. Ina malam, su wanda suke sun same shi da gaskiya, idan aka zo za a kashe su ba ya suke yi? Eh? Wanda za a kashe su ya suke yi? Lokacin da aka kama sahabinsa Hubayb ibn Adiyu aka ɗaɗɗaure shi, Qurayshawa suka ce kai ne a gurin yaƙi ka kakkashe su wane da su wane da su wane, kai ne sahabin annabi, yau ga ka ka shigo hannunmu. Sai suka ce to wai wace irin azaba za a yi masa? Sai suka ce a zo a wasa wuƙaƙe kurin, a feɗe shi a daransa, a sa wuƙa a mai da shi ƙwarangwal da a cire naman jikinsa. To sun fara yankar naman jikin nasa, ana gutsire fatar jikinsa, ana datse hannunsa, amma a daidai lokacin yana walastu ubali hina uqtalu musliman wa fi ayyi jambin kana fillahi masrai. Yace oho, ni ina ruwana, tun dai da na yadda da annabi, ta ko ina ma ku kashe ni mana, ba komai. Ana yankan naman jikin mutum, baitin kasida yana zuwa. Wannan annabin na lafiya ne? To shine kuma, to shi ka gama mizanin da za ka yi magana a kansa mai ka roƙi Allah ya baka. Duk wannan abubuwan da ake faɗa wasu kalamai ne dai ga su nan, amma ba haƙƙin annabi suke ba. Wannan sahabin ya ce to kuma ina so Ubangiji yanzu duk da gashi nan na sallama wa shugaba, ana yanyane naman jikina za a zubar, ina neman alfarma ka gaya wa manzon Allah halin da nake ciki. Haba mala. Da ya gaya wa shugaban, manzon Allah ya turo a zo a ga halin, mala'ika Jibril ya sauka ya gaya mar ga sahabinka can. Saboda haka manzon Allah ya turo, kafin wayanda aka turo din su iso ma, da suka zo sai suka ce to tun da lokacin yayi shahada, sai suka ce to a ɗebi naman jikinsa a shiga cikin gari a ta jefa wa mutane ana wasa da shi. Nan fa sai ga wasu tsuntsaye sun sauka, suka yi makwaba suka kewaye shi. Wani ya zo zai kore su, da ɗaya daga ciki ya tsakure shi, ashe na wutar jahannama ne. Sai zama gawayi a take ya halaka. Daga nan Allah ya ce ku kwashi, ku kwashi ɗigon jinin sakar a bari a doron ƙasar nan. Aka ɗauke shi. Shi ne sahabin da ba kabarinsa a doron ƙasa gaba ɗaya. Duk fa saboda ya kusanci wannan halara ce malam. Yake nan wani sahabi ya dinga towar shi, wannan sahabi Hubayb ibn Adiyu yana ina? Ai da ya kwanta yana mafarki sai aka ce da shi yana nan fi maqadi sidiqin inda malikin muqtadir, ina can fada Allah. Kaji yadda ake in an kusanci annabi malam, ba magana shi shugaba, an kusance shi kaji yadda ake zama. To ballanta na kai ka zo kana cewa wani wai wani rashin wa ga ma rashin lafiya ce, ba wani rashin lafiya. Lokacin da Allah ya ce da shi walal akhiratu khairul laka min al ula, to ya cira ya cira ya kai mukamin wannan martaba da a lokacin nan zurwan mukami ta kai masa, tunda Allah yana nufin zai shekara 63 ne a duniya. To an zo 63 mun ta hakkamala an je ta, idan ya ratsa ya tsallake nan gurin kuma bayi ba za su iya mu'amala da shi ba. Ba shi ne alamar fitila da ya dinga haskawa ba? Ta yaya za ka iya mu'amala da shi idan ya yi wannan rubutun? To shi ne duk abin da ya faru ya faru.
يقال هجر هجرا إذا هذا.
To sai ka
هجر هجرا إذا أفحش.
Eh, ce alƙali ya ce to ta yaya za mu ɗau wannan kalma mu liƙa ta ga annabi? Bayan idan a karatu aka ce hajara, Mutum ya yi sambatu kenan, ko kuma hajara ya yi batsa. Ce wane mu da iya raba wannan kalma gurin annabi? Ba dama.
وأهجر تأدية هجر.
A hajara kuma wannan ta'adiya ne, ma'ana fili ne da wancan lazimi ne, wannan kuma muta'addi. Kamar rashin lafiya ta sa masa yayi wani zance mara daɗi.
وإنما الأصوب والأولى آهجر.
To inda zai yiwu ma a ce sai a ce a hajara.
على طريق الإنكار على من قال لا يكتب.
A bisa tafarkin inkari ga wanda ya ce shi shugaba baya rubutu, ai baya rubutu kuwa.
وهكذا روايتنا فيه في صحيح البخاري من رواية جميع الرواة.
Ya ce to haka nan ruwayan mu ta zo a cikinsa, cikin Sahihul Bukhari, daga ruwayar gabaki ɗayan masu ruwaya.
في حديث الزهري المتقدم.
A cikin hadisin Zuhuri almutaqaddim, sai dai a sa alu ɗin nan ga waɗanda su suke ganin cewar yanzu shugaba sallallahu alaihi wasallama bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Shi ma fa wannan sai dai a raba a ga ko zai yiwu, ko zai yiwu. Amma ita kalmar ce gaba ɗaya mu ba ma buƙatar ta gaba ɗaya. Ƙwarai.
وفي حديث محمد بن سلام عن ابن عيينة.
Ya zo a cikin hadisin Muhammadu ɗan Sallamin daga Ibn Uyayna.
وكذا ضبطه الأصيلي بخطه في كتابه.
Haka nan al'asiliyu cikin littafinsa ya ɗaura ita kanta kalmar a hajara, haka ya rubuta.
وغيره من هذه الطرق.
Daga waninsa daga waɗannan hanyoyi.
وكذا رويناه عن مسلم في حديث سفيان.
Haka nan muka ruwaito shi daga hadisin Muslimu, daga hadisin nan na Sufyan.
وعن غيره.
Da kuma waninsa.
وقد تهمل عليه رواية من رواه وهجر على حذف ألف الاستفهام.
Kuma sannan za a iya ɗaukan a bisa wannan ruwayar wanda ya ce hajara ɗin, sai a ce to dole a yi tawili, an goge aliful istifhamu ne a gurin. A hajara ne ya faɗa.
والتقدير آهجر.
A takadirinta dai shine da gaske ne a hajara.
أو أن يهمل قول القائل هجر أو أهجر دهشة من قائل ذلك وحيرة لعظيم ما شاهد من هذا الرسول صلى الله عليه وسلم.
Ya ce to ko kuma wannan kalma ta hajara ko kuma a hajara, lokacin da shugaba ya ce ku kawo takarda rubuta muku abin da na rubuta babu bata a doron ƙasa gaba ɗaya. Ke to ta yiwu wato gigicewa ce daga wanda ya faɗi wannan kalma. Gigita ce da ɗimuwa, saboda suna ganin shugaba lokacin ƙaura ya yi, yana cewa ku zo ga wata takarda zan rubuta muku, wanda idan to daga jin wannan ya san cewa lokacin wafatin manzo Allah ya zo. To sai aka ce ta iya yiwuwa gigicewa i da ɗimaucewa sai ya faɗi wannan kalma, saboda ganin abin da ya gani na daga halin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وشدة وجهه.
Da kuma tsananin halin da yake gani na shirye-shiryen komawan manzon Allah zuwa ga hadaratu zatil aliyati.
والمقام الذي اختلف فيه عليه.
Da kuma abin da ya faru, wasu na kawo cewa a kawo takarda, wasu na cewa ba za a kawo takarda ba.
والأمر الذي هم بالكتاب فيه.
Da kuma abin da shugaban ya himmantu zai rubuta a cikin wannan takarda.
حتى لم يضبط هذا القائل لفظه وأدر الهجر مجرى شدة الوجع.
Har shi mai faɗa cewa a hajara ɗin ya rasa ma magana ta hautsi ne masa, wanda kuma dama siffar mummu kenan. Yanzu idan wani da zarar rashin lafiya ta same shi, to sai ya ta faɗa abubuwan da suka fita daga ƙa'ida. Wani ba a nan yake faɗar abubuwa marasa ƙa'ida ba, sai idan ɓacin rai ya same shi. Wani da zarar ɓacin rai ya same shi, To kada ma a saurari yadda kalmomin da zai faɗa. Har ma mutane za su iya cewa in dai ran wani ya ɓaci ba abin da baya faɗa. Wani ba a nan ba ne sai idan ya samu farin ciki da yawa, sai ita abubuwa iri-iri. Wani idan ya ga abun tsoro, ko kuma wani idan baƙin ciki ya afko masa. To alƙali ya ce to sai dai a ɗauki kamar nan gurin, maimakon ya ce wanda su waɗanda suke cewa ba za a kawo takarda ba, maimakon ya ce yanayin halin jikin shugaba ya kai muntaha ba za a kawo takarda ba, to sai bakinsa ya subuce sai ya ce a hajara. Ya ce alƙali sai dai ya ce to sai dai idan wannan magana za a faɗa.
لا أنه اعتقد أنه يجوز عليه الهجر.
Ba wai yana nufin cewa shugaba zai yiwu i faɗi kalmar hujuru ba.
كما حملهم الإشفاق على حراسته والله يقول والله يعصمك من الناس.
Wannan fa duk fashi ake kira tawili fa. Wannan duk tawilai ne. Ko ayi kaza ko tayu kaza ne. Ko tayu kaza ne. Ka san shi rubutu hakan nan da karatu akwai fa iya gate din da kowa yake tsayawa in yanzu. Kowa akwai gate din da duk musifar karatunka in ka zo nan musamman akan irin waɗannan karatuttuka, to akwai inda layin da za a shata in ka zo nan iya nan za ka tsaya. Waɗanda ko aka yi abin da su sun tsallake daga inda ka tsaya sun matsa gaba.
نعم.
Dalili su sun ga halin da ya faru, kai baka san halin da ya faru ba. Kai magana kurin aka gaya ma, kai magana kurin ka sani. Abubuwan da suke abin da ya faru din na dama da hagu, na gaba da baya, duk baka gani ba. Baka gani ba, baka sanya akai ba. Kai iyakacin ka kurin baƙaƙen ka gani an rubuta an yi kaza. Kaga akwai bambanci. To yasa zaka ji tawilai suna ta shigowa, kowa a nemi dai kyakkyawan mafita. Kamar yadda suka tausayawa suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa kare shi. Suna kariya ga shugaba da'iman wa abadan. Wallahu yaqulu, gashi ku Allah yana cewa wallahu yasmuka minan nas. Suna da yaƙinin idan shugaba ya fito shi kadai yana tafiya, babu wani zakakuri a duniya da ya isa yi masa komai. Allah ne gabansa shine bayansa. Amma tare da haka yi sun taho suna kare Annabi. Sun san da haka.
ونحو هذا.
Da makamancin dai irin wannan.
وأما على رواية أهجرا.
Amma idan aka komar to kaga shine fa maganan nan da ake faɗa. Yanzu to da ba shikenan ba sai mu ci gaba da wani zancen kuma. To shi ma alƙali yal abin da ya ta masa da hankali. To sai kuma to tun da ya ta ma da hankali ayi ɗaya mana ya isa mu ci gaba da wani abu. Amma ina wannan ba zai yadda ba. In sai ya tabbatar da kamala ga zatin Annabi. Amma idan an koma a ruwayar a hujiran, wannan magana ce irin ta rashin ta marar lafiya?
نعم.
Ehe.
وهي رواية أبي إسحاق المستملي في الصحيح.
To wannan ita ce ruwayar Abi Ishaq al-Mustamli a cikin ingantaccen hadisi.
في حديث ابن جبير عن ابن عباس من رواية قتيبة.
A cikin hadisin ɗan Jubairu daga ɗan Abbasin daga ruwayan nan ta Qutaiba.
فقد يكون هذا راجعا إلى المختلفين عنده صلى الله عليه وسلم ومخاطبة لهم من بعدهم.
Yawwa, shi sa alƙali ya kuma kawo wannan. Yace to yanzu akwai ruwayar da ta ce a hujiran, to yanzu maganar tana da sauƙi wannan. An ɗauke ta cancakat daga da'irar Annabi. An kawo ta gurin waɗanda suke gurin a zaune, sanda sahibin shari'ati ya ce, halummu aktubu lakum kitaban lan tadillu ba'dahu abadan.
نعم.
To wasu sun ce a kawo a yi rubutu, wasu sun ce kar a kawo a yi rubutu, to sai wasu suka ce a hujuran Yanzu a nan kuke hayaniya? A gaban annabin kuke wani ya ce eh, wani ya ce a'a. Kun san ka'idar kuwa matsayin halar annabi yadda take aka saba da ita, cewa idan mutum yana gaban annabi yana ba da labarin wani abu, ko ka ji gyara a ciki ba za ka ce a'a ba. Sai dai kai shiru, saboda a gabansa ba a cewa eh wani ya ce a'a, saboda mukamin samala. Wannan tafi sauƙi. To da ita nan ma aka faɗa duk ba faɗi wayancan ɗin ba, da mun huta. Ce yanzu a gaban shugaban kuke ta wannan kaiwa da wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a, me yasa za ku yi haka? Yawwa.
أي جئتم باختلافكم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين يديه هجرا ومنكرا من القول.
Ai kun zo da wani abu wanda yake ba daidai ba da hayaniya, gashi kuma a gaban annabi inda ba a hayaniya, ba a hayaniya saboda kasaitar samala. Shine muna tafiya a Madina za mu je ziyara. To mun shiga mota dama a gaban masallacin shugaba, mun shiga mota za a wuce, sai wani direba ya tsaya haka. To wanda muke mota sai ya ce da shi, kai masa hammana. Ya ce ai nan kusa da annabi muke, ba a danna wannan abu. Ce ka taɓa jin wani ya danna wannan ham ɗin? Ba yi. In ka je da'irar ganuwa cikin masallacin shugaba kaf yanzu in ka je za ka ga ba kwalta ba ce, za ka ga tayil ne duk aka bi aka an kaga ka so mataka kwalta, to ka ba ariyar inda ma masallacin shugaba yake. Yadda dalili idan ta kama wani gyara za a yi, sai dai a sa a dinga ɗaukewa, ba a sa diga a dinga bugawa ba, saboda manya suna nan a gurin. To da haka ne yau ku shekara 1400 da wani abu mala, shekaru masu karya zancen bayi, masu shafa ambato, amma shi sai dai su ƙara masa ambato. Sallallahu alaihi wasallam. Ka gani fa.
والهجر برم لها الفوش في المنطق.
Yawa hujuru a cikin in an yi zama akan hababban nan maganar da bata dace ba, to kuna ta maganar bata dace ba a gaban shugaba, ku daina.
نعم. وقد اختلف العلماء في معنى هذا الحديث وكيف اختلفوا بعد أمره صلى الله عليه وسلم أن يأتوا بالكتاب.
To malamai sai suka zo suka kuma yin saɓani a cikin washin shi ma'ana hadisin nan, yaya abin yake, shugaba ya aka yi suka yi saɓani a cikin wannan magana. Manzon Allah ya ce a kawo takarda ya rubutu, ku kawo abin rubutu zan muku rubutu. To sai malamai suka ce wai wane dalili ya jawo wasu suka ce a kawo, wasu suka ce ba za a kawo ba.
نعم. فقال بعضهم
Wasu sai daga cikin malamai sai suka ce abin da ya faru a nan gurin,
أوامر النبي صلى الله عليه وسلم يفهم إيجابها من ندبها من إباحتها بقرائنا.
Umarce-umarcen shugaba ana gano wajabcinsu idan ya faɗi magana, idan kai kana gurin su sahabban suna gane cewa wannan maganar manzala yana nufin dole haka za a yi, to ba mai magana, wajibi ne a yi ta. To idan ya faɗi magana suna gano haka. Min nadabiha, wata maganar in yayi suna gano cewar ba dole annabi yake nufi ba. In an samu dama a yi, in ba a samu dama ba a bar shi. Kaman umarni ne na Ubangiji. Ai kaga in Allah ya ce a yi wani abun ana faɗa, to ka san dole Allah yake nufi. In dai ifa'al daga Allah ta zo, to shi yasa zaka ga hatta malaman usulul fiqh suka gaya wa mutane idan an yi umarni, shi umarni kansa me yake fa'idantarwa. An yi karatu masu yawa a cikin umarni. Shi umarni ma idan an ce a yi, a take ake nufin ka yi abin koko sai ka samu dama. Wajibi ne Ko ku a'a, in aka yi umarni, in ka yi abin gobe mai ka kuma yi. Ba irin abin da ba a yi ba, duk abin da ya shafi umarnin Ubangiji da umarnin manzon Allah ba bayanin da ba a yi ba. Yawwa, saboda haka ifa'al in ta zo, to fa sai waɗanda suke gurin a lokacin nan. Kaga kai yanzu rubutawa aka yi gurin. To kana gurin sanda ya faɗi maganar? Ba ka nan. Kai saƙon rubutu ne ya zo ma. To ta yiwu su waɗanda suke gurin sun fahimci cewa wasu daga ciki sun fahimci kamar manzo Allah yana nufin wajibi a kawo takardar nan. Idan kuma waɗansu da suka ce a'a su ba za a kawo takarda ba, suna nufin kamar manzo Allah ya fawwala lamarin gare su, in kuna ganin haka ku kawo. To amma wasu suka ce a'a, ya kuna jin fa abin da ya ce fa, ku ɗauko abin rubutu ku kawo mun, zan rubuta muku wani abu, idan na rubuta muku ba bata a cikinsu. To suka ce umarce-umarcen manzan Allah ana fahimtar wajabci ko mandubanci ko ibaha. Ibaha shine ko a yi ko kar a yi, duk ɗaya ne. Amma ta hanyar ƙara'in, ta hanyar wasu dalilai, ƙarina ku ta hali, malai na za ka iya da ita, ai baka ganta ba, ƙwarai kuwa. To
فلعله قد ظهر من قرائن قوله صلى الله عليه وسلم لبعضهم ما فهموا أنه لم يكن منه أزمة.
To ta yiwu ta wasu dalilai sun bayyana ga waɗanda suka ce ba za a kawo takarda ba, sun fahimce shi daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa kamar shugaba bai azzama lalle a kawo takardar nan ba.
بل أمر رده إلى اختيارهم.
Kamar dai lamari ne da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya mai da shi izuwa ikhtiyarinsu, izuwa zaɓinsu. In kuna ganin a kawo takarda a yi rubutu, a iya kawowa, in kuma kuna ganin a bar shi, a iya barinsa. Ya jingina lamarin izuwa gare su, idan sun so a kawo, in ba so ba su yanke dai hukunci a tsakaninsu. Kaman wasu masu tawili suka ce haka ne wannan abin da ya faru. To sai zama maganar ba akan maganar manzon Allah ake takaddama ba, a'a akan yadda ijingina lamarin a gare su, ku je ku gani, kwa iya kawo takarda in muku rubutu ko kuma ba a kawo ba. To ya suka je suna magana a junansu, aka samu wannan jayayyar.
وبعضهم لم يفهم ذلك فقال استفهموا.
Wasu suka ce a ba su fahimci haka ba, suka ce a tambayi shugaba me yake nufi da wannan.
فلما اختلفوا كف عنه إذ لم يكن أزمة.
Yayin da ya ga sun samu saɓani sai ya ce to a bar shi, domin a fassarar waɗannan malamai fa, domin shugaba dama ba yana azzama musu wajibi su kawo takardar ayi rubutun, in ji wasu malaman wajen tawilin da suka yi don a samu mafita.
ولما رأوه من صواب رأي عمر.
Saboda abin da suka gani na dacewar ra'ayin nan na Sayyidina Umaru.
ثم هؤلاء قالوا.
Sannan dai wa'annan malamai sai suka ce
ويكون امتناع عمر إما إشفاقا على النبي صلى الله عليه وسلم من تكليفه في تلك الحال لا الكتاب.
Ta iya yiwuwa wannan abu da Sayyidina Umaru ya ce kar a kawo takarda a yi rubutu, suka ce to ta yiwu shugaban Sayyidina Umaru yana tausayawa ne ga halin shugaba sallallahu alaihi wasallama na daga a zo a kallafa masa yana faɗa ana rubuta takarda, saboda ladabi tare da annabi.
وأن تدخل عليه مشقة من ذلك.
Kuma a ce shugaba a daidai lokacin ya gamu da wata mushakka ko ƴan kaka take, saboda haka sai suka kame gabarin wannan.
كما قال إن النبي صلى الله عليه وسلم اشتد به الوجع.
Kamar yadda ya faɗa ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallama rashin lafiya ta yi masa nauyi. Waje ya yi masa yaman nauyi. To saboda haka akan wannan matafiyar tasa shine shi bai ga a kawo a rubuta takardar ba.
وقيل خشي عمر أن يكتب أمورا يعجزون عنها فيحصلون في الحرج بالمخالفة.
Wasu suka ce a'a, su a fahimtar su Sayyidina Umaru ya ji tsoron kada shugaba ya rubuta, ya sa a rubuta wani abu wanda za a kasa aiki da abu. To nan ko ga wayannan ba su ci ba. Eh, a tawilinsu. Ai manzon Allah shine shari'u. Ai sai na Umaru ba shine shari'u ba. Shugaba ne shari'u. Wanda Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan shine shugaban mu da ya ce a kawo ayi rubutun. Saboda haka tawilin ku bai yi ba nan gurin. Eh, bai yi ba. Eh, shine shari'u. Kuma an kafa tabbacin cewa a kowane hali Allah bai aiko shi ba sai dai ya kuna rahmatan. Yace inna ma bu'istu da'iyan wa rahma. Ni da'iyan lahi ne, ni kuma rahmatun lil alamin ne. To ina zancen ku ce sai na Umaru yana tsoron kar a shar'anta wani abu? Ai zimamu shari'ati ba hannunsa yake ba. Ina hannun manzon Allah, ina hannun shugaba. Eh, tawilin ku nan yi ba. Yace fa yahsuluna fil haraji, aje a fada cikin wata halaka ko a tashin hankali bil mukhalafati, idan manzo Allah ya rubuta abin kuma a zo a kasa yi. To waye ga ya muku haka? Eh, shi sai na Umar ai bai faɗa haka ba, bai faɗa ba. To shine ka san tsarin rubutu yadda yake. Yanzu kuma wani daga faɗan nan gurin sai ya ɗauki laifin cokan kuma ya dangana sai na Umaru, bayan wasu malamai ne suka yi tawili akan tayuwu haka sai na Umaru yake ne, sai kuma a faɗa kan sai na Umaru da shi jin wannan tawilin. A karai haka shi kuma karai haka.
وأن الأرفق بالأمة في تلك الأمور سعة الاجتهاد وحكم النظر.
Cewa To ai karewa ma shi sai na Umar ya gaya ma cewa ya san mai manzo Allah zai rubuta. An komai mukam ko komai ma'arifa ka a yau baka san mai manzo Allah zai rubuta ba. Wallahi baka sani ba. Kai wannan abun da shugaba zai rubuta ko mala'iku ka tambaya ba su gaya ma me zai rubuta a lokacin nan. Saboda ilimin ya shallake hankalinsu wallahi. Saboda ka ballanta na ka yanke hukunci ka ce ai sai na Umar yana jin tsoron kar a rubuta kaza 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 kaza. Shi bai faɗi haka ba ai shi.
نعم. وأن الأرفق بالأمة في تلك الأمور سعة الاجتهاد وحكم النظر.
Cewa abu mafi ya yawwa ga akwai wara'a a can. Aka ce sai na Umaru yana ganin abin da zai fito shi ga al'umma a cikin wannan al'amari shine si'atul ijtihadi hukumin nazari.
نعم.
A ƙyale su da yalwa ijtihadi da kuma hukuncin nazari. Yawwa.
وطلب الصواب.
Da kuma neman abin da zai za a dace.
فيكون المصيب والمخطئ مأجورا.
Sai ya zama da wanda yayi daidai da wanda bai daidai ba, kowa da wanda ya kuskure kowa ya samu lada a nasu tawilin fasu da suka yi. Yawwa.
وقد علم عمر تقرر الشرع وتأسيس الملة.
Kuma suka zo suka ƙara cewa aka su waɗannan suka ce gashi kuma dama shi sayyidina Umaru ya san tabbata shari'a, amma kaga zancen ku bai daidai ba.
وأن الله تعالى قال اليوم أكملت لكم دينكم.
Ubangiji kuma gashi ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. To wanda aka saukarwa da al-yawma akmaltu lakum dinakum din ne ya ce halum mu aktubu lakum kitaban lan tadillu ba'dahu abadan. Aba mala.
وقوله صلى الله عليه وسلم أوصيكم بكتاب الله وإترتي.
Kuma da kuma faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai na Umar ya san shugaba ya ce in ne muku wasiya da littafin Ubangiji wa itirati da yayan ɗaki na. Eh, ina na ban muku ahlul bait, na ban muku kitabul lahi.
Sai na Umar ya san haka.
وقول عمر حسبنا كتاب الله رد على من نازعه لا على أمر النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewar sai na Umar ya ce hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. Ce to ba fa akan maganar annabi ya ce hasbuna kitabullah ba.
نعم.
A ba zai faɗi haka ba. A haƙƙin annabi sahibin shari'ati ya ce a kawo littafi, aka ce a sai na Umar yana magana ne da su waɗanda suke cewa lalle a kawo, ina gayawa waɗannan mutane. Yana ce hasbuna kitabullah, manzo Allah ya zo da alqur'ani, qur'ani ya wadatar da mu. To in shugaba alayhi salatu wassalam yana so zai rubuta takaddan nan, to billahi allazi da abin da zai sai ya rubuta ta. Ƙwarai kuwa. Amma ba su kawo takarda ba, malaika Jibril aikin me yake yi?
نعم.
Kira shi zai zo ka rubuta abin da nace a rubuta. Sai a ga rubutu ya tashi yanzu yanzu. Ne raddun alaman naza'ahu la ala amrin nabi sallallahu alaihi wasallam. To duka dai wannan kana jin dai fasarorin fa malamai ne na. Fasarorin mutane ne. Yawwa, akan abin da ya faru. Kowa kuma yana faɗar iya abin da ya fahimta. Yawwa, amma fa a sani cewa duk waɗanda suke rubuta wannan da abin da aka fahimta ɗin nan ba a gabansu aka yi lamarin nan. Amma dai ga abin da ya faru. Kuma isma tana gurin manzon Allah. So kuma sahabbai ba masumai ba ne. Yau ba masumai ba ne. An faɗo wata kalma wacce za ta iya karɓuwa ƙwarai a nan cewa wanda ya faɗi cewa ba za a kawo takarda a rubutu ba, ɗimuwa ce ta same shi, gigita ce ta same shi, mizajinsa ne ya hautsi ne, ya ce ba za a kawo takarda ba. Ƙwarai. To saboda haka ala ayi halin inda isma take nan za a tabbata, inda daidai yake nan za a bar shi. Wanda ba a wajabta masa daidai ba zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Kamar yadda wani masani ya ce, amma zagi babu, baka kai mukamin ba, ba ka da wannan hanya. Kar ka je ka cuccuɗa maganganu, ka cuccuɗa maganganu, ka faɗi maganganu baƙaƙe akan sahabin annabi. A ba a yi, ba a yi. Sai saboda ka tsira da imaninka. Waɗannan bayin Allah yaddaddin Allah ne. Gurare da yawa Ubangiji ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, radiyallahu anhum wa radu anhu. Kuma dukkanin bayin Allah nan ba ƙaramin sirri ne tsakaninsu da manzon Allah ba. Masoyan annabi ne na haƙiƙa. Tun suna duniya Allah ya ce ‘yan aljanna ne. Manzon Allah ya ce Abubakarin fil jannati wa Umarun fil jannati. To dukkaninsu tsarkaka ne. Kakkamanta fa Sayyidina Umarin nan fa akwai ƴar Sayyidina Ali a ɗakinsa. Ƴar Sayyidina Ali, ƴan na Fadimatu Zahra, ƴar Sayyidatu Nisa'il Alamin. Saboda haka dukkaninsu sun samu shari'a a gurin Annabi. Waɗannan su ne isabatu ishfaqin wa khairin wa na'im. Su ne mutanen ƙwarai, mutanen kirki, salihai, waɗanda babu irinsu a duniya. Ka duba irin hidimar da suka yi wa addini mala. Saboda haka a cikin irin waɗannan abubuwa sai a ɗauki tawilin wani malami don ya faɗi cewa ta yiwu sai na Umar kaza'i, kuma sai a zagi sai na Umar da wannan tawilin. Kaga ba a daidai ba. Eh, ba a daidai ba. Ƙwarai ƙwarai. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Ƙara mana soyayya shugaba. Ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Ƙara mana ƙaunar shugaba. Insha Allah gobe za mu ajiye karatu saboda Ramadan ya zama saura sati 2 yanzu. To kuma a sunnan wannan karatu duk sanda aka zo aka rage saura sati 2 Ramadan zai kama, to Shehu Ali Harazimi sai ya ce a yi hutu, a yi hutu, a ajiye karatu, saboda idan Ramadan ya zo za a koma karatu kala biyu da muke yi da yamma Halifa yana tafsiri a nan gurin. Sannan da daddare sai kuma mu zo mu yi karatun Ashifa. Dama karatun Ashifa da daddare shi yasa aka dinga yi. To saboda haka wannan kuma ka'ida tana nan, idan aka zo Ramadana kaman ya rage wato kaman wato ƙarfe 8:30, gwargwadon dai yadda aka yi ashan aka gama da yanayin lokaci da za a auna da shi, to sai a zo a zauna a yi awa ɗayan nan da aka saba yi. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu fuskantar Allah a cikinsa, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan karatu Allah ya ba mu amfaninsa a zuciyarmu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai sanarwa kuma ga irin abubuwa da muka tsinci kanmu na zamani da muke ciki. Sai a ce sai a irin kafafen sadarwar nan da ake tura karatu da an gama, yanzu waɗansu suna can suna jiran yanzu a gama a tura musu, wasu kuma ma yanzu suna nan sun buɗe wayarsu, a tare da su ake tafiya a karatun nan. To ala ayyi halin sai kuma kaga waɗansu daga can gefe sai su je su yanki wani su yi hakin, sai su ce wai nan makarantar muna buƙatar wani taimako, ana buƙatar agaji. An ce ma a satin jiya wai ina tsakiyar wani hali, ina buƙatar tallafin gaggawa. Ni ba tallafin gaggawar da nake nema yanzu. Wanda muke karantawa, wanda muke karatun nan saboda shi, ba za mu sake shi kuma mu koma wajen wani mu ce ya ba mu tallafin gaggawa ba. In dai kana tare da annabi to ya tsaya maka. To saboda haka dan Allah dan annabi, duk mutumin da ya ji an rubuta a waya wai ana neman taimako a makaranta a shafan nan, to dan Allah kar ya ba da komai. Wani irin al'amari ne ma kai ma da hankalinka kurin kaga an rubuta abu ka ce wai a turo da akawun ka ba da kuɗi. To ai ba haka mu nan shehi ba haka ya nuna mana. Mu nan ba a hannun kowa ya ajiye zawuyan nan ba, a hannun Allah ya ajiye ta. Bai ce sanda zai bar duniya da wani da wani da Allah ku kula da zawuyan nan saboda matsalolin siyan man fetur ko siyan kaza ko siyan hidima a yi kaza, babu wannan a zawuyan nan. Halifa zai zo a yi abin da shehi ya bar shi a kai, shi ke tsayawa a kansa. Mu ma nan mu yi karatunmu, in mun gama mu tashi mu tafi wajen aikinmu, shi kenan. Saboda haka kar a dinga zuwa ana cewa wai mun ce wai a kawo wani abu, ba a yin haka. Magabatanmu wallahi ba mu ga haka a gurinsu ba, ba mu ga haka a gurinsu ba. Shehi bai san gidan sarki ba, bai san gidan gwamna ba. Haka har ya rayu har ya koma ga Allah. Ba shi da wata magana ta kusa ko ta nesa da wani ko ɗan siyasa ko ɗan wani abu ko ɗan wani abu. Ai ne dalilin da ya sa mutane suke ganin ma hatta ranakun sauka da muke yi na ashafa ba maganar wai mu gayyato kowa da kowa nan. Mu ɗin nan dai da muke zaman mu ranar karatunmu an ishe mu. Ne mu zauna mu ambaci annabi. Ainihin natijar da muke so Allah ya yarda da wannan abu kawai. Baya ga wannan ba ma neman wani yadda da wannan al'amarin da muke. To saboda haka ballantana a ce kuma wai an tura ana cewa a kawo kaza, a kawo kaza, tare da cewa ba mun ce mu mun fi kowa dukiya ko wani abu ba, ba mu ma da komai, mu almajirai ne nan. Mun almajirai ne. Wani ya zo nan gun shehi ma ya ce yana so shi masa addu'a. Sai ya ce to zan ma addu'a, amma ita addu'ar irin wacce kake so ɗin to ba za ta taɓa barin mu tare mu haɗu mu biyu da kai ba. Ya ce a'udhu billahi. Ya ce ba kuɗi kake so ba? Ya ce eh, addu'a za ka yi mun, kuɗi nake so na yi. Ya ce to in ku kayi kuɗi to haƙiƙa mun rabu. Ƙwarai ya ce domin nan baka ga mai kuɗi a nan ba. Nan duk talakawa ne, duk almajirai ne. Kuma lamari baya tafiya sai da waɗannan dai masu talaucin nan, wani ko karyawa ma bai ba. A tashi ma ya rasa ma da me zai karya ma tukuna. To haka ne. To da haka dan Allah a kiyaye. A kiyaye musamman ƴan uwa da suke sasannin duniya kala-kala. Wasu daga wani daga Rasha ya bugo mun waya nan. Ce ga su a tsakiyar A ƙasa ma suke wani rami suna wani aiki a ƙasar Rasha. Kuma in an fara karatu zai buɗe ya dinga kallon me yake yi. To yanzu wannan yana zaune an ce ana buƙatar taimako, saboda nisan tafiya sai turo kuɗi da yawa. Kuma ba haka ba ne, wasu ɓarayi ne kurum. To ba kyau. Su ma ɓarayin dan Allah su daina yi. Eh, su daina yi. Eh, in kai haka mutum ya halaka. Ya halaka. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Goban Allah ya kai mu muka yi karatu, to kuma sai azumi ya kama, za kuma mu ci gaba dai da daddare. Allah ya ba mu dacewa. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah inganta lafiyar mu. Allah inganta lafiyar mu. Magabatan mu duka Allah ya gafarta musu. Maulana Shehu Allah Razumi Allah ya ji kansa. Allah ya jaddada masa rahama. Wanda duk muka rasa a zawuyan nan tamu, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Wanda suke taimakawa kan al'amuran karatun tukan nan namu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya musu bukatunsu. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.